Wannan hatsarin yana ɗaya daga cikin hatsarurruka mafiya muni a tarihin ƙasar Algeria. A ranar 15 ga watan Agus ɗin nan da muke ciki ne, ranar Juma'a, Juma'ar da ta wuce, da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma, wata bus mota ta ebo fasinjoji ta yi hatsari, ta faɗo daga saman gada ta zarce cikin ruwa a wata unguwa da ake kira Alharaj ko kuma Muhammadiya. Wannan unguwannin suna gabashin a babban birnin Algeria, wato Algiers, inda mutum 18 suka rasa ransu, mutum tara kuma suna nan a asibiti suna karɓar kulawa a hannun likitoci. Amma abin da zai baku mamaki, abin da bai fi ƙasa da minti 20 ba, an turo jami'an a taimakon gaggawa wanda ake kira da civil protection, wanda duk wanda yake a ƙasar Algeria ya san wa'annan a jami'an taimakon gaggawan yacce suke ƙoƙari ɓangaren kamar harkar accidents da kuma abin da ya danganci rashin lafiya. A ƙasa da minti 20 aka turo motocin ambulance a kimanin 26 da jami'an nutso, kamar jami'an ninkaya a cikin ruwa kenan, 16, tare da kuma jirgin ruwa ƙaramin a boat na ruwa kenan guda huɗu ko kuma wani abu makamancin haka. Amma har kawo yanzu ba a gano menene musabbabin faruwar al'amarin ba ko kuma sanadiyar a faruwar al'amarin. Shugaban ƙasan Algeria Abdulmajid Tebboune ya nuna a takaicinsa ko kuma jimaminsa game da faruwar al'amarin, sannan ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan mamatan. Bugu da ƙari kuma ya ayyana wannan satin gaba ɗaya tun daga ranar Juma'a zuwa Juma'a mai zuwa a matsayin a ranar jimami a ƙasar Algeria. Bugu da ƙari kuma ya sa an sauke ko kuma an rage tutar ƙasar zuwa rabi kenan saboda karrama ko kuma jimantawa ga mamatan da suka rasu.
فقدت الزوجة وبنتي.
كيفاش لقيت الخبر؟ يعني في الدار لقيت الخبر؟
جاو عندي بلغوني بلي توفات الزوجة وتوفات بنتي. قلت لهم إنا لله وإنا إليه راجعون وإلى الله منقلبون. إن شاء الله عز وجل يثبتهم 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 ويسمح لهم ويغفر لهم، وأنا مسامحهم وراضي عليهم إن شاء الله تعالى. وراحوا في زيارة، راحوا في زيارة صلة رحم، راحوا في صلة رحم، وما نسأل الله عز وجل إن شاء الله يكونوا شهداء عند الله عز وجل.
Wannan ɗaya daga cikin iyalan mamatan kenan, inda yake bayyana wa 'yan jarida cewa a cikin waɗanda suka mutu da matarsa da 'yarsa guda ɗaya, wanda kuma sun tafi kai wa 'yan uwansu ziyara ne, a hanyarsu ta dawo wato wannan al'amari ya faru. A zahirin gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin sirrin abin da ya sa ƙasashen Larabawan nan zaka ga suna ɗan zaune lafiya ba kamar sauran wasu ƙasashen a Afirka ba, saboda duk inda jinin ɗan adam yake ko kuma rayuwar a ɗan adam ana ɗaukar ta da muhimmanci, matuƙar muhimmanci. Duk inda ake da buƙatar taimako ko kuma wani abu ya faru na agajin gaggawa, nan da nan zaka ga ma'aikata sun yi ƙoƙari sun zo gurin. Amma ban san kai ya kake kallon a ƙasashen kamar ƙasashen Larabawan da suke musamman gefe-gefen Afirka haka, yaya abin yake a ta ɓangaren ka?